بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. سيئات أعمالنا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أصدق الحديث كلام الله. Da ke nan Bauchi. Yau kuma za mu tashi daga aya ta 13, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Na'am.
في عنقه
Fi unuqi. Wa yayi bayani ne dan santum li amfani a duniya, aikinsa yana rataye ne da shi, ba a rataya maka aikin wani. Ballantana idan an je lahira ka ga rekod ɗin aikin wani a cikin naka fayil ɗin. A'a, kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Min amalihi in ta a manta a ɗauka a rubuta na wani. Ga takardar ta zo, a'a, dama da kanka da kayan ka zo. Shi yasa Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, duk abin da mutum ya aikata gashi a ciki yana rubuce yana daidai. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin, abin da ta aikata. Kuma an ce manshuran bi ma'ana maftuhan, wato ghaira matwi, a buɗe yake ba a naɗe ba, ballantana ka zo buɗewa a ce ai official ne, baka san me aka ɗura ma a ciki ba. Manshuran a buɗe yake. Bambancin takardar lahira da takardar duniya official kenan. Takardar duniya official za ta zo a rufe, sai ka zo ka buɗe ne kafin ka gani, baka san me a ciki ba. Wannan kuma alzamnahu, dama yana tare da kai, kuma manshuran a buɗe yake, ballantana ka ce an maka ƙari. Wannan mutum a ranar kiyama idan aka sa takaratin sharran ya rahu. Kuma Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Akwai mala'ika wato muraqib, hafiz, atid kuma hadir, ko yaushe yana yi, balantana kafin ya kyafta wani abu ya faru. Shine ma'ana atid, hadir da'iman, shine ma'anan alzamnahu, an kakaba maka shi, shi mai rubutawar da kuma littafin da zai rubutar. Waɗannan mala'iku da suke wannan aikin ko meye ne sai sun rubuta. Wa inna alaikum lahafiz, ko idan an yi taro a bayyane kiyamar akwai ba mai kyau da wanda ya kai mai muni duk a cikin rekod guda, ba batun babba ba ƙarami. Saboda al'amuran ranar kiyama sun bambanta da irin yadda muke tsammani a nan duniya. Sa shi zai yi magana sai jawab, sai ji hannun ya fara magana, sai ce ni ne hannun wane, an je da ni kaza, an yi kaza, an daki wane, an saci kaza, an rubuta kaza. Mutum sai ya riƙa jin wa tukallimuna aidihim, yau za mu toshe bakin, hannu zai fara magana. Yana gama sai kafa ma sai ta amsa, an je da ni wuri kaza, an yi kaza da ni, an taka kaza, an yi wace ce, duk gabobinsu suna yi. To sai mutum sai ga wannan abun shine Allah ce wa qalu li juludihim, shi ya ce mu ma mu yi magana, alladhi antaqa kulla shay, da ya sa ka yi magana, ni kuma yanzu ya sa na yi magana. Tikal yawma alayka hasiba ka hisabi. Shine Allah ce man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Duk wanda ya bi shiriya to ya shiryu ne saboda kansa. Ba wanda zai yi shiriya wai ya zama shiriyar ta amfani wani. Idan ta yi amfani wa kanka ta yi.
Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, wanda kuma ya bata ya bar shiriya, shi kuma ya bata shi ma wa kansa ne ba wa wani ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wata mai ɗaukar nauyi da za ta ɗauki nauyin wani. Wato duk wani mutum da zai zo a lahira idan ya zo da laifi, bi ma'ana wala taziru nafsun, wala taziru nafsun athimatun waziratun wizra nafsin ukhra, wato babu wata rai da ta ɗauko wani laifi. Wazira shine mai wanda ta ɗauko wani abu, wani kaya, amma ana nufi wizrul atham, wato nauye-nauyen laifuffuka. To ran da ya je ɗebo laifuffuka, to ba zai zo ya ajiye nasa ya ɗauko wani ba. Sannan kai kuma ba za ka zo ka ɗebo naka ya maka nauyi sai wani ya taya ka ba. Allah ya ce a ranar kiyama ko da mutum zai zo laifukansa sun yawa, wani kuma zo ba kaya gaba ɗaya a hannunsa, to Allah ya ce ba wanda zai taimaki wani ya taya shi ɗaukar nasa. Shine la taziru waziratun wizra ukhra, shine ma'anan wa in tad'u muthqalatun ila imliha la yuhmal minhu shay walau kana dha qurba. Ko da ɗan uwa ne na jini, masoyan juna, makusantan juna, Allah ya ce ba wani da zai taimaki wani wajen ɗaukar nasa kaya. In ka ɗebo kaya niki-niki, ka ɗebo wa kanka. In ka ɗebo kaya mai sauƙi, wa kanka. In ka zo baka ɗauko komi ba, gwargwadon abin da ka yi a can haka za ka zo ka bayyana nan. Shi ne malan la taziru waziratun wizra ukhra. Duk wanda ya zo da kayan nauyi na laifi, to ba wanda zai taya shi ɗauka, sannan shi kuma ba zai ɗauki na wani ba sai nasa. Sannan kuma wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, kuma ba ma azabtar da kowa daga cikin alƙaryu ko daga cikin al'ummu har sai idan mun tura musu manzo. Don haka a cikin nan Allah yana nuna mana cewa laifin kowa shi yake ɗaukar kayansa, kuma wani baya taya wani. Wanda za ka fi tsammani cewa zai ji tausayinka idan kaya ya maka yawa shine babanka, shine mahaifiyarka, shine ɗan uwanka, matarka, mijinki, sannan sauran dangoginka. To a ranar saboda kar ma ka ga laifin sa ko kar ya ga laifinka, wani ya ce zai taimaki wani, yau mai firrul mar'u min akhi, kana ganin ɗan uwanka ba za ka gudu, ba ka so kwaɗo. Wa ummihi wa abi, ka ga babanka ka gudu, ka ga babarka ka gudu, saboda kar su ce ka taya su ɗaukar kayansu, ko kar wani ma ya ce ka taya su, ba ka so ku haɗu da su. In ka ga an haɗu to an je wurin rahama ne in an tsallake, amma a nan da ake wurin hisabi ba wanda zai kula da kowa. Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'an, kowa yana da sha'anin kansa, yugunihi ya ishe shi, baya buƙatar sha'anin wani. To haka mutum zai ɗauko kaya niki-niki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama akwai waɗanda zaka gansu da kayan da za su ɗauka, zaka sha mamaki. Daga cikin waɗanda za su ɗauko kayan da ya fi na kowa nauyi, akwai mutanen da suka ɓatar da waɗansu, suka nuna musu wani mummunan aiki, sai suka yi aikin ta hanyar ɓatarwar waɗannan, ko na addini ko na ta'addanci. Duk wanda ya aikata wani mummunan laifi ta dalilinka, kai ka sa shi, ko kai ka yi sponsoring, ko kai ka koya masa, ko wata bid'a a cikin addini, ko wani abu na shirka da ka ɗora wasu ka ɓatar da su suka aikata, to Allah ya ce a ranar kiyama li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, za su ɗauki laifin wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm, sannan za su ɗauki laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi ba. Ala sa'a ma yazirun, Allah ya ce kai tir da abin da suka ɗauko. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce Zaka ji waɗansu waɗanda suka ɓatar suna cewa ku bi mu, mu wal nahmil khatayakum, mu za mu ɗauki laifukan ku. Allah ce ma hum bihamilina min khatayahum min shay wa innahum lakadibun wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Yace ƙarya suke, ba za su taya su ɗauka ba, amma aka je za a kakaba musu, za a sa su dole sai sun ɗauka, su ɗauki laifuffukan kansu, su ɗauki laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su. Wanda kuma duk aka ɓatar da shi kuma ya yarda ya bi ɓatar ba tare da yana da wani uzuri a wurin Allah ba, wancan da ya ɗauka fa ba zai sa shi kuma a bar shi shi ma empty ba, shi ma sai ya ɗauka. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suka bi, iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, waɗanda aka bi su sai su ce wa waɗanda suka bi, amma fa ba zai sa dukansu kuma sun haɗu a ciki, wa ma hum bi kharijina minan nar, ba zai sa a fitar da wasu saboda su suka bi ko a fitar da waɗansu saboda su aka bi ba, duk tare za a haɗa su. Salluna fa'atihim dhi'fan fa'atihim azaban dhi'fan minan nar. Ya Allah, waɗannan ne suka batar da mu, a ƙara musu azaba. Allah ya ce li kullin dhi'f, dukan ku kowa ma za a ninka masa bibiyu. To wannan baya nufin wai don kai ka tsaya wani ya batar da kai, kai kuma ka bi shi, ai kai ba mahaukaci ba ne. Allah ba ya ga maka wanda zaka bi ba. Allah ya ga maka in ka ji lahira ba za a tambaye ka akan shi. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Za a tambaye ka akan annabawa ne. Kuma a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka tambayoyi uku za a yi maka. Wane ne Ubangijinka, menene addininka, wane ne annabinka? Ba wanda zai tambaye ka wane ne malaminka, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, duk wannan ba za a tambaye ka ba. To idan ka ce ka bi nasa, sai aka je kiyama sai ka ga za a kai ka wuta, sai mutum ya ce ai laifin wane ne, sai a ce da shi da kai din duka za ku je ku haɗu a can, ku je ku sasanta. Qala li kullin dhi'fun walakin la ta'lamu. Allah ya tsare mu.
Amin.
Shine ma'anan wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. Amma idan mutum ya batar da waɗansu, to shi akwai laifinsa, akwai kuma ƙarin laifi irin na wancan. Ba wai sai an ɗebo na wancan ɗin ne a bashi ba, a'a, idan aka yi lissafin wancan yana da laifi kashi 50, to wannan idan an bashi nasa sai a ɗebo 50 ɗin irin na wancan, sai a daɗa ƙara ƙaƙaba masa. To na farko daga cikin waɗanda za su fi kowa ɗauko kaya a ranar kiyama su ne waɗanda suka ɓatar. Mutum na biyu wanda zai ɗauko duk abin zaluncinka haka za a ɗora maka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zalunci a kan ƙasa, ya ci ƙasar mutane, ya ci fili, ya ce ko da a ɗani ɗaya kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko gwargwadon wannan ne, to idan ka zo a ranar ya ce ko wanda ya saci estate fa, duk abin da ka sata wallahi sai ka zo da shi a ranar kiyama. Ba haka ba ne, mutum bai zo da shi ba, to zai zo da shi ranar kiyama. Sai wani ya miƙe ce ya Rasulallah, na ji jawabinka na ya ɗan yi tsanani. Ka ce mene? Ya ce na sake faɗa. Sai mutum ya ce zai iya ba. Ai ya fi masa ko? Amma yanzu kuma ana tirbibi ana nema. Kuma in ka je baka sato ba ma ana gani wannan wawa ne. Wannan ba zai yi rabo ba, ba zai albarka ba, ya je ya gama ya dawo ba komi. To duk wanda yake jin tsoron irin wannan ranar da la taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba. Bi ma'ana wani laifin da wani rai yayi ba zai zama akan wani ran daban ba, kowa nasa kaɗai zai ɗauka. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, kuma mu ba mu kasance masu azabtar da kowa ba har sai mun tayar da manzo. Allah Maɗaukakin sarki yana nufi a nan da ya ce wato kowa zai zo da nauyinsa, sai ce ya riga ya gaya wa kowa ne, ba wanda za a kama shi a masa azaba sai da aka gaya masa, aka turo masa da manzo.
Allah ya turo da manzanni saboda kar mutane su samu hujja a gaban Allah su je su ce wa Allah ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mu ba a gaya mana ba. Rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujja ba'da rusul. Allah ya turo da manzanni su yi gargaɗi, su yi albishir saboda kar mutane su manzanni sun zo musu. Wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun dhikra wa ma kunna zalimin. Babu wata alƙarya da Allah ya taɓa halaka ta face sai da Allah ya turo mata da masu gargaɗi manzanni. Don wannan ya zama wa'azi da tunatarwa. Allah ce mu ba azzalumai ba ne, ba za mu zo mu kama ku da abin da ba mu gaya muku laifi ba ne. Shi yasa Allah ce wali kulli ummatin rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun. Kowace al'umma sai da manzo ya zo musu. Idan manzon ya zo to daga baya ne fa qudiya bainahum bil qist, sai ayi hukunci a tsakanin su. Amma bayan kafin manzo ya zo ba a yi wani hukunci. Wa hum la yuzlamun. Allah ya ce ba waɗanda ake zalunta. To idan aka je ranar kiyama, duk waɗanda suka zo aka koro su, laifinsu ya cinye wato iya alherinsu, ba su da wani alheri. To idan aka je sai a ce a raka su zuwa wuta bayan an gama hisabi, an nuna wa kowa inda zai je. Idan aka zo za a kai su wuta sai a mala'iku ko masu gadin wuta sai sun yi musu wani interrogation na wulakanci. Sai su ce, ha, ku kuma me ya kawo ku nan? Kun san nan kuwa? Alam ya'tikum nadhir? Ku ba zuwa an yi muku wa'azi ba ne? Qalu bala, sai su ce wallahi ba haka ba ne. Qad ja'ana nadhir, an mana wa'azi. To me yasa kuka bari aka kawo ku nan? Suka ce fa kazzabna, mu mun ƙaryata ne. Sai su ce musu tunda kun zo shikenan sai ku shiga. Fasuhqan li ashabi sa'ir. Haka ne masu gadin wuta, duk wanda ya zo wuta sai sun tsaya sun masa irin wannan tambayar, cusa masa bakin ciki, saboda a can ai an riga an shine wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Ha, ku manzanni ba su zo muku ba ne? An tutura manzanni fa su je su gaya wa mutane kar su bari su zo nan. Ku na ku ba su je ba ne? Ba a gaya muku yau akwai yau ba? Qalu bala, sai su ce wallahi sun zo mana, walakin haqqat kalimatul azabi ala al-kafirin. Irin wannan kuma duk wanda ya zo yana kuka a irin wannan yanayi ya yi kukan banza ne. Shi yasa bayan an gama musu wulakancin nan na bakin ƙofar wuta, in aka tura su a cikin wutan ma za su ci gaba da kuka, kuma the same abin da za a ga musu kenan. Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. To sai a ce da su awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Ku ba a ba ku dama ba ne, ba a ba ku shekaru da ya isa a ce ku wa'aztu kar ku zo nan ba, kuma mai gargaɗi bai zo muku ba. Sai a ce fazuqu fama lizalimin min nasir, ku dandana kawai, azalumai ba su da mai taimako a nan. Mu duk wanda ya shigo nan ya shigo kenan. To Allah ya tsare mu. To wannan shine wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, kuma ba mu kasance masu azabtarwa ba har sai mun tayar da manzo. Wannan yana nuna yadda Allah Maɗaukakin sarki yake son bil adama akan su samu tsira. Tun lokacin da Allah ya saukar da annabi Adam a ƙasa, sai ce a gaya wa mutane, ya bani Adama in ma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati. Za a turo muku manzanni, za su yi ta zuwa suna karanta muku ayoyina, kuma Allah ya ɗauki nauyin shi zai biya. Za a koya musu don su je aljanna ne, amma bai ce ku ku ɗauki nauyinsu ba. Ce ni zan ɗauki nauyinsu, ni zan biya su.
Kuma na ɗora musu idan an cutar da su su yi haƙuri su nema a wurina. Su dai su koya muku komi, ku san yadda za ku yi idan kun zo nan kada samu matsala da ku. Kuma Allah haka ya cika wannan alkawarin. Walaqad ba'athna fi kulli su nasu. Kuma fa aka riƙa tura, kullama ja'a ummatan rasuluha kadzabuhu. Duk wanda aka tura na sai su ƙaryata. Amma sai Allah ya sake tura wani, ba zai fasa ba. Har aka zo na ƙarshen nan, babu wata al'umma face sai da Allah ya tura musu nasu. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kaga dan adam bai da wata hujja da zai je gaban Allah ya ce ai shi an manta da su ko su ba a yi da su ba. A cikin wannan aya, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, akwai bayanai, musamman kuma wani bayani da duk wanda yake da ido a harkar tafsirin Alkur'ani ya san akwai ta magana a nan babba, amma ba zan yi wannan maganar a nan ba. Na yi irin ta tun a wajen inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wala tus'alu an ashabil jahim. In kuma magana ce akan ahlul fatra, na yi shi akan qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusul a suratul ma'ida. Haka waccan maganar ba zan yi ta a nan ba, saboda haddithun nasa bima ya'lamun aturiduna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu, nan wurin ba inda za a yi wancan maganar ba ne. Mu je gaba.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها.
Amarna mutra fiha fa fasaqu fiha. Idan muka so za mu halaka wata alƙarya, sai mu umarci masu sharholiya, masu wato morewar cikinta, masu jin daɗin cikinta, masu faɗa aji a cikinta. Fa fasaqu fiha, sai su yi barna, su yi fasikanci, su yi ta'addanci, su yi tsiya a cikinta. Fa haqqa alaiha alqawl, sai zance ya tabbata a kansu. Fa dammarnaha tadmira, sai mu halaka su ko mu yi ko mu rugurguza su rugurugu. Wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh. Wato karnoni halaka su bayan annabi Nuh. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Kuma Ubangijinka ya isa a matsayin masani kuma mai gani ga zunuban bayinsa. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce kowa idan ya yi laifi, laifinsa yana tare da shi, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kuma ya ce wani baya ɗaukar laifin wani, wala taziru waziratun wizra ukhra. Sai Allah ya ce laifuka idan suka taru suka yi yawa suna iya sa a halaka mutane. To yanda Allah yake halaka mutane shine wa idza aradna an nuhlika qarya. Wannan yana nufi irada ce kauniya ba shar'iyya ba. Idan muka yi nufin za mu halaka wata alƙarya, amarna mutrafiha, sai mu umarci ahlut taraf, wato masu jin daɗi daga cikinta, irin waɗanda zaka ji a wani wuri Allah ya ce mala'u, alal mala'u alladhina istakbaru, alal mala'u alladhina kafaru, wato waɗanda suke masu faɗa aji, masu jin daɗi, masu morewa, waɗanda suka samu abubuwan bukatun more rayuwa, waɗanda suke gani ba sa so a sa musu baki akan harkarsu ta duniya. To sai mu umarce su akan su yi daidai, fa fasaqu fiha, su kuma sai su ƙi yin daidai din, sai su yi fasikanci. Alfisku a nan ma'anansa alkhuruju an ta'a, shine su ƙi yin abin da aka sa su na daidai. Ko ya zama amarna mutrafiha amran kauniyan ba shar'iyyan ba, sai mu umarce su, mu sa su, mu juya kwakwalensu, mu ɗora su akan yadda za su yi ɓarnar, sai su yi ɓarnar, sai daidai da ƙaddarar Allah da ƙada'insa da muka karanta a baya na yadda Allah yake juya zukata inda ya ga dama. Shi yasa muke addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Allah kar ka juya zukatanmu. Akwai wanda idan Allah ya ga dama sai ya juya zuciyarsa. Bal taba Allahu alaiha, khatama Allahu ala qulubihim.
Ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim. To idan Allah ya ga dama ya maka wannan, fa fasaqu fiha, ko ba abin da zaka yi sai dai kai barna, saboda haqqal qawlu minni la amla anna jahannama. Na riga na tabbata cewa sai na cika jahannama. To jahannama ba za ta cika ba sai kun yi laifi. Akwai waɗanda kuma zan ɗora sai dai su yi ta laifin, saboda walaqad zara'na li jahannama kathiran. Akwai da yawa daga cikin waɗanda dama don jahannama aka halicce su. To irin waɗannan su ne amarna mutra fiha fa fasaqu. Wannan yana nuna yadda mutum yake da buƙatar ya roƙi Allah shiriya, saboda shiriya a hannun Allah take. Wanda Allah ya so ya shiryar da shi sai ya shiryar da shi, wanda Allah ya so ya batar da shi sai ya batar da shi. Man yasha illahu yudlil wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Wanda Allah ya so sai ya shiryar da shi. Kuma wannan sirri ne na Allah, ba wanda ya san me yasa Allah yake yi shi da bali haula ilin nari wala ubali. Haka Allah ya riga ya gama, kawai ya raba ya ce waɗannan 'yan wuta ne kuma ban damu ba, ba komi ba abin da za a yi. Waɗannan 'yan aljanna ne kuma ba wanda ya isa ya hana ni. Haka Allah ya ga dama ya masa wahala, to haka dole sai ya kama hanyar wuta. Wannan yana daga cikin abin da ya fi tsoratar da duk wani mumini akan imani da kaddarar Allah, yadda Allah yake shiryarwa kuma ya batar yadda ya ga dama. Shi yasa in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wa'azi sai ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi, ko man yahdihillahu fala mudilla la. Duk wanda Allah ya shirye da shi ba wanda ya isa ya batar da shi, ko duk duniya za su taru suna ta ƙoƙarin su batar da shi, ba za su iya batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya la, wanda Allah ya batar da shi ko kai wa'azi ba zai sa ya gyara ba. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine ma'anar wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Wannan ita ce qira'ar amarna, kuma ita ce qira'ar jumhur. Amarnahum amran kauniyan bi an yufsidu fiha, bi an yafsuqu fiha fa fasaqu fiha kama qaddarna alaihim. Ko kuma ya zama ma'anarsa amarna mutrafiha daga mu'amara kenan. Sai mu ba da dama na mulki da faɗa a ji akan mutanen banzansu, su kuma sai su yi banza, sai 'yan ƙanana kuma 'yan kuci kuma mu su kuma sai su bi su. Amma duka dai ma'anar guda ɗaya ce. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha, fa fasaqu fiha bil kufri wat tughyani wal ma'siyati wal jawr wal khuruj an ta'a. Duk wata hanya ta alfisqu, don alfisqu yakan zo da ma'anar kafirci, yakan zo da ma'anar laifi na sako, duk yana zuwa da ma'anar fasikanci. Fa fasaqu fiha na iya ma'anarsa fa kafaru fiha. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbi. Sannan kuma Allah ya magana akan muminai a cikin suratul sajada, da ya zo magana akan kafirai sai bai ce wa ammal ladina kafaru ba, sai ce wa ammal ladina fasaqu fa ma'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun. Kaga duk ana magana akan kafirai ne, amma fa fasaqu fiha ma'anarsa yana nufin kafirci, sai yana nufin kuma sauran ayyuka na sako, shi ma fasikanci. Fa haqqa alaiha alqawl, sai zance na sai tabbata akan su, zancen halaka, zancen azaba. Shi da ma'anar walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama. Alqawl a nan ana magana akan wato tabbatuwar maganar shiga wuta ko shiga azaba. Domin duk wanda Allah maganarsa ta cewa wani zai zama dan wuta bai tabbata ba, zai zama dan wuta ba. Kuma duk yadda kai ya bata ba zai bata ba, in an je ƙarshe sai ya shiryu. Duk yadda kai kuma akan wani, in Allah Maɗaukakin sarki ya shirya ya batar da shi, to duk yadda kai ya shiryu ƙarshe sai ya batar nan. In tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudhil. Duk wanda Allah ya batar da shi, duk ƙoƙarinka akan ya shiryu ba zai shiryu ba. Shi yasa Allah ya ce afa man haqqa alaihi kalimatul azab afa anta tunqidu man fin nar. Wanda maganar shiga wuta ta tabbata a kansa, kai ka isa ka tserar da shi ba za ka iya ba. Shi yasa ƴan wuta za su ce fa haqqa alaina qawlu rabbina inna ladha'iqun. Gashi nan muna ta ɗanɗanan wuta saboda maganar Allah ta tabbata a kanmu. Don haka duk wanda yake neman Shiriya da tsira daga wuta ya roki Allah kawai Allah ya tsare shi. Shi yasa addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam injina na Aisha wadda tafi kowace ita ce kullum ya roki Allah, Allah ya tsare shi daga wuta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kuma kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo tahiya ƙarshe kafin ya sallama sai ya roki Allah, Allah kar ya bashi, kar ya masa azaba. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Kaga duk dai kullum dai mutum ya nemi Allah ya tsare shi. Don haka fa haqqa alaiha alqawl, idan maganar Allah ta tabbata akan wani shikenan. Wannan yana da alaka da ayar da muka karanta wa makunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, cewa duk wanda fa Allah madaukakin sarki ya ga damar da cewa zai batar da shi kuma ya shiga cikin zai shiga yan wuta idan zancen Allah ya tabbata a kansa bayan da ka iya da shi. Afa anta tunqidhu man fin nar, babu, duk a hannun Allah yake. Allah ne yake raba kayansa saboda aljannarsa ya yi ta lokacin ba kowa, shi yayi kayansa. Sa masa baki ka ce to ai wane bai kamata a ce bai shiga ba, wannan ba aikin ka ba ne, na Allah ne. Kai ma nema kake kai ta kanka. An fahimta ko? Fadammarna ha tadmira, sai kuma sai mu wargaza su, wato mu halaka su wargazawa, mu yi kace-kace da su. Shine at-tadmir, ba kawai halakawa ba, halakawa irin wanda zai sa a halaknahum wasta'salnahum, mu halaka su irin yadda zai zama kwata-kwata ko burbushin su ma ba za ka ji ba, ko alamar su ba za ka gani ba. Shine Allah ce wa kam ahlakna min alquruni min ba'di nuh. Wannan kam din lidalati alal kathra ne. Wa ma akthara man ahlakna min alquruni min ba'di nuh. Kai ka san yawan waɗanda muka halaka bayan annabi nuh suna da yawa. Mutanensa aka halaka su, bayansa annabi Hudu aka halaka su mutanensa, bayansa Annabi Salihu aka halaka mutanensa, bayansa Annabi Shu'aibu aka halaka mutanensa. Haka Allah ya ta yi har aka zo zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka mu yi mai kyau domin abin da muka aikata yana rataye a tare da mu hasiba. Kuma Allah ya ce kai da kanka ka isa kai wa kanka hisabi. Kai wannan abin da ka faɗa da ka zo nan bayan ka san an hana, kai me ka ga ya kamata? Mutum kafirci yayi, Allah ya ce wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Shi da kansa mutum idan laifi yayi haka mutum zai faɗa da kansa ya ce shi yayi kaza, ba wanda zai kakaba maka wani. Man dalla fa inna ma, duk da in yi hakan ba wanda idan ka ki bari kafin ya halaka. Qalu bala